أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين البعيد الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, a wannan wani ɗan takaitaccen karatu ne kamar yadda gani a jikin title, shin Ibnu Taimiyya yana da kyakkyawan alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? To wannan amsan ita ce wadda za a ji a cikin wannan karatu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Mun sani cewa waɗannan mutane Wahabiyawa sun cika duniya da Ibnu Taimiyya, Ibnu Taimiyya, Ibnu Taimiyya. Wai shin waye ma wannan Ibnu Taimiyya din ne? Wani irin aiki yayi ma addinin Musulunci? Menene matsayin shi a cikin addinin Musulunci da ake cika duniya da cewa Ibnu Taimiyya, Ibnu Taimiyya, Ibnu Taimiyya, Ibnu Taimiyya? Wanda wannan Ibnu Taimiyya babu abin da ya ma addinin Musulunci illa rusa shi da kuma nukurkusa addinin Musulunci, wanda yana ɗaya daga cikin wadda aya watanta Allah subhanahu wa ta'ala da ke cewa la yaghurrannakum billahi al-gharur take aiki a kansu, wanda kar ku bari irin su Ibnu Taymiyya da Muhammad dan Abdul Wahhab su ruɗe ku, wanda shaidanu ne, manya-manyan shaidanu, waɗanda da ba dan su ba da yanzu al'umma na duniya baki ɗaya suna zaune lafiya, babu wani ta'addanci, talaucin nan da bai zo ba, duk wani bala'i da wata masifa da ka gani a doron duniya silan Muhammad dan Abdulwahab da kuma Ibnu Taimiyya ne suka haifar da wannan bala'in. To kafin wannan, Ibnu Taimiyya ya yi miyagun maganganu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bal ya yi miyagun maganganu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a karatuna na tsakanin shekarar 19 a watan 2019 zuwa 2020 na yi wannan karatu, wanda irin ya nuna dai a Allah subhanahu wa ta'ala ma kawai kaman mutum ne, yanda mutum yake tasrifin al'amuransa, to shi ma Allah subhanahu wa ta'ala haka yake yi. Kai tsaye wannan title ɗin da aka gani, Ibnu Taymiyya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurinsa munafiƙai ne. A gurin Ibnu Taymiyya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyadu billahi, mutanen banza ne, ba mutanen kirki ba ne ba. Sannan a Ibnu Hajar al-Asqalani ya kawo a cikin littafinsa Ad-Durarul Kamina, wanda mai littafin idan ya duba a juz'i na farko, shafi na 153 zuwa shafi na 154, abin da Ibnu Taimiyya yake faɗi kenan, wanda Alhafiz Ibnu Hajar al-Asqalani ya kawo, shine Ibnu Taimiyya ya ce: inna Aba Bakrin aslama shaykhan la yadri ma yaqul. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya musulunta lokacin yana cikin ruɗin tsufa, bai san me yake faɗi ba. Sayyidina Abubakar bai san, ya riga ya ruɗe lokacin da ya shiga cikin addinin Musulunci, bai san menene yake faɗi ba kwata-kwata. Wannan yana nuna cewa Ibnu Taimiyya ya nuna cewa musuluncin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu bai inganta ba, don haka ba musulmi ba ne shi, domin ya yi musuluncin ne bai ma san ya shiga cikin addinin Musulunci ba domin ruɗin tsufa. Wannan yana nan, a duba juz'i na farko, shafi na 153 zuwa shafi na 154. Inna Aba Bakrin aslama shaykhan la yadri ma yaqul.
Ya musulunta lokacin yana cikin ruɗin tsufa, bai san menene, kamar tsohon da ya koma kamar yaro wanda zai yi abu ba tare da ya san me ma yake faɗi ba. Wannan ko da Ibnu Taymiyya bai magana kan sauran sahabbai ba, wannan kawai ya fitar da shi daga cikin addinin Musulunci, ya fitar da shi daga cikin addinin Musulunci. Sayyidina Abubakar, wanda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu wani mutum kamansa ba, amma ka fito ka faɗi cewa ya musulunta ne ba tare da ya san shi karan kanshi ma ya shiga cikin addinin Musuluncin ba. Sannan abu na biyu a gaba, abinda Ibnu Taymiyya yake faɗi shine wa inna Uthmana yuhibbul mal. Shi kuma wai fa yana so nuna ma duniya fa duk sahabban nan da kuke gani aikin banza ne, ba dai Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu ba, ba su ne waɗanda duk cikin sahabban Annabi ba kamar su ba? To dukkan su taron banza ne, mutanen banza ne, ba mutanen kirki ba ne ba, bal wasu daga cikin su ma musuluncin su bai inganta ba. Na daga ciki ya ce Sayyidina Uthman radiyallahu anhu mayan dukiya ne, shi kawai ba abin da ya tasa a gaban shi sai neman kuɗi, sai neman dukiya, ta kowace fuska ya tara dukiya. Abinda Sayyidina Uthman ya tasa a gaba kenan. Kaga ba bautan Allah ba, ba bibiyan hadisai da al'amuran addini da karantarwa da karatu da sauran abubuwa da ibada ba. A Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya tasa neman kuɗi ne, kuma neman kuɗin ma ta kowace hanya. Kuma neman kuɗin ba wai a je kasuwa ba, a mayan kuɗi kawai, duk inda kawai shi hankalin shi dai akan kuɗi yake, kawai ya tara dukiya. Sayyidina Uthman fa, ma'adallah. Wannan shine abin da Ibnu Taymiyyah yake faɗi akan Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Sannan ya ƙara da cewa inna Umar mukhti. Shi kuma Sayyidina Umar, shi kuma ba abin da yake yi illa kusakurai. Shi kawai rayuwar shi ya ƙare ta ne gurin yin kuskure. Abin da Sayyidina Umar zai zaka samu kuskure ne, ba abin da zai yi wanda zai zama na gaskiya. Gaba ɗaya shi rayuwar shi ta ƙare gurin aikata kuskure. Sannan ya ƙara da cewa na hudun cikon Sayyidina Ali kenan ko, ya ce wa inna Aliyan ma sahha islamuhu. Shi kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhu, watan a ma sahha islamuhu, musuluncinsa bai inganta ba. Sayyidina Ali li'annahu aslama sabiyan, ya ce domin Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya musulunta ne yana ƙaramin yaro. Sayyidina Abubakar an ce ya musulunta cikin rudin tsufa, shi kuma Sayyidina Ali an ce ya musulunta yana yaro, lokacin da bai gama mallakan hankalin kanshi ba, balle ya fahimci menene addinin Musuluncin, balle ya shiga. Kawai ya yi ma addinin Musulunci ne shigan menene ake cewa. Don haka ma sahha islamuhu, musuluncin Sayyidina Ali, watan a taƙaice dai Sayyidina Ali ba musulmi ba ne ba, in ji Ibnu Taymiyya. Ma sahha islamuhu li'annahu aslama sabiyan, domin Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya musulunta ne yana ƙaramin yaro, bai balaga ba, bai mallaki hankalin shi ba. In aka ce haka, me ake nufi? Ana nufin musuluncin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da kuma musuluncin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu dukkan su bai inganta ba. Sayyidina Abubakar ba musulmi ba ne ba, Sayyidina Ali ba musulmi ba ne ba. Shi kuma Sayyidina Uthman mutum ne wanda yake kawai kuɗi ne gaban shi, ba addini ba. Shi kuma Sayyidina Umar mutum ne wanda gaba ɗaya rayuwar shi ya kare ta a kuskure. To anan, yan uwa, idan muka fahimci cewa Ibnu Taymiyya ya zage dukkan manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu waɗanda babu kamansu, to me ya rage a sauran sahabbai? To kuma bal sauran sahabban ma bai ba su ba. In ka duba a cikin littafin sa Minhajul Muslim, juz'i na 7, shafi na 137, abin da Ibnu Taymiyya yake faɗi cewa watan walam yakun kadhalika Aliya, watan shi Sayyidina Ali, bayan ya jero wasu abubuwa game da Sayyidina Ali, sai ya ce ai Sayyidina Ali ma ba haka yake ba, kawai mutane da suke ɗaukar shi a haka, duk wannan matsayin bai kai wannan matsayin ba. Fa inna kathiran min as-sahaba, domin mafi yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa tabi'in, da kuma waɗanda suka zo bayan sahabbai, kanu yubghidunahu, Sun kasance suna ƙin, maƙiya ne na Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wa yasubbunahu, kuma suna zagin Sayyidina Ali. In muka duba hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ma Sayyidina Ali, la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq. To a nan abin da Ibnu Taymiyyah yake so, bayan zage manyan a dunkule kowa daban-daban, sai ya zo ya masahabban jam'i cewa dukkan su ko kuma mafi yawancin su munafikai ne, sahabban Annabi fa. Domin ai Annabi ya ce duk wanda yake kin Sayyidina Ali to munafiki ne, kuma mafi yawancin sahabbai da tabi'ai ba sa son Sayyidina Ali, don haka munafikai ne. Abin da yake so ya bayyana kenan, mafi yawancin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam munafikai ne. Kuma Ibnu Taymiyyah ya manta da cewa shi ma makiyin Sayyidina Ali din ne, don haka shi ma munafiki ne. Wanda ka zo ka ce ma sahha islamuhu li'annahu aslama sabiyan, wanda musuluncin sa bai inganta ba domin ya musulunta yana ƙaramin yaro, bai mallaki hankalin kansa ba. Ina kiyayyar da ta kai wannan? Yanzu idan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba musulmi ba ne ba, to waye musulmi bayan Annabi? Babu wani musulmi. Idan Sayyidina Ali musuluncin sa bai inganta ba, to bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani wanda musuluncin sa zai inganta, babu. Wannan Ibnu Taymiyyah shine aka zo aka cika duniya, shaidanin banza shaidanin wafi, an zo an cika duniya da cewa komai ya zama annabin su, in ba shi ne ya magana ba, in ba shi ya faɗi ba, to ba sa ji ba sa gani, kawai shi ne suka tasa gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma in yayi magana maida ta suka yi wara a zuhurihim, sai an ɗauko Ibnu Taymiyyah, shi me ya ce akan, ya yarda da waccan magana? In bai yadda ba, to sai a zo a gaya muku, saboda kada a ce annabin aka yi marashin da, sai a ce muku to ai hadisin ma bai inganta ba ne, ai ba ce annabin aka karyata ba, a to an gaya muku hadisin da aka yi ce kaza aka ce kaza, tunda Ibnu Taymiyyah bai goyi bayan magana ba, to hadisin bai inganta ba. Kaman Albani ne, baturan Albaniya. Wai shin shi Albani da'ifanta hadisin da yake yi, shin yana zuwa ya da'ifanta hadisin da da sahihi ne, ko ya sahihanta hadisin da da da'ifi ne, ko kuma a'a dama sahihi ne sai ya zo ya ce kuma sahihin ne, ko kuma dama da'ifi ne sai ya zo ya ce da'ifi ne? Shi ba muhaddisi ba ne ba, kuma shi ba hafizi ba ne ba, wanda ko da shi almuhaddith ne, to ba shi da hurumin da zai da'ifanta ko kuma ya sahihanta. To alhafiz, hafizi kenan, shine wanda matakin shi ko matsayin shi ya kai ya ce wannan hadisi sahihi ne kuma da'ifi ne. To shi bai hawa mataki ɗaya ba, ba muhaddis ba, ba kuma watan alhafiz ba, to ta yaya zai sahihanta ko kuma ya da'ifanta? Gaba ɗayan Izala, Salafiyya, Wahabiyya, kamar yadda ya zo a cikin Hashiyatul Alamatu Sawi na Tafsirul Jalalain, cewa waɗannan mutanen su ne waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya sifanta a cikin Alkur'ani cewa a nisance su, in ba haka ba su ne fitinan da za su kawo ma duniya ruɗani, duk wani bala'i, fitina, ta'addanci, talauci. In kaga ana watan juyin mulki a ƙasa ko ana duk wata dai a wani abubuwa na tashin hankali a duniya, za ka samu silan Wahabiya ne. Da ba don Wahabiya ba, za mu zauna lafiya. Yanzu ko wannan bala'in da Ibnu Taymiyyah ya jawo mana na zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan tashi sai a ce yan Shi'a. Ba yan Shi'a kadai ke zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, balma in aka bincika ga ainihin masu zagin sahabban annabin nan. Yanzu an ce inna Aba Bakrin aslama shaykhan la yadri ma yaqul. Ya musulunta, Sayyidina Abubakar ya musulunta yana tsoho, a cikin rudin tsufa, la yadri ma yaqul, bai san me yake faɗi ba. To kaga in ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to bai yi ba, don haka bai shiga cikin addinin Musulunci ba. Don haka duk rayuwar da Sayyidina Abubakar ya yi ta ne cikin kafirci, domin musuluncin shi bai inganta ba. Haka Sayyidina Ali ma sahha islamuhu li'annahu aslama sabiyyan. Sayyidina Ali ma musuluncin sa bai inganta ba domin ya musulunta yana ɗan ƙaramin yaro. Shi kuma ɗan ƙaramin yaro an ɗauke alƙalami, bai hau kan shi ba. Don haka in ya shiga cikin musulunci, to musuluncin bai shigo ba, sai dai in ya balaga ya sake shiga musulunci. To kuma shi Sayyidina Ali Bai fita musulunci ba, balle bayan wannan lokacin ya ce ya ƙara shiga addinin musulunci. Don haka in an rusa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan manyan, to an rushe addinin musuluncin baki ɗaya. Ibnu Taymiyya yana so ya gaya muku cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ababen koyi ba ne ba, domin ba mutanen kirki ba ne ba. Mu ɗin nan, shi inji Ibnu Taymiyya, mu ɗin nan to mu za ku yi mabiyayya, mu ne mutanen kirki, mu muka san daidai, mu muka san abin da ba daidai ba, mu za ku ce muku, za mu ce muku ga hanyar da za ku bi, mu za mu ce muku ga hanyar da ba za ku bi ba. Wanda a cikin littattafansa, wanda insha Allah ta'ala da dai ban so in hau wannan layin ba, amma bisa watan fajirtin da na gani na waɗannan mutane, dole mu ma mu riƙa fito da irin waɗannan abubuwa. Don kamar yadda na fitar da sanarwa, akwai karatu mai taken wato Batshu Ahli Alfaida lil Jama'ati Wahabiyya, wanda a ƙarƙashin shi ne za mu riƙa fito da ire-iren waɗannan abubuwan da mu suna ikirarin cewa akwai su a ɓangaren mu kuma babu, ƙarya ne. To mu kuma za mu tabbatar, in sun isa su zo su kare su ce ba haka ba ne ba. Don haka babu kyakkyawan alaƙa tsakanin Ibnu Taymiyya da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zagi ne da cin mutunci, wanda guraren alhamdulillah suna da yawa, amma wannan kamar wata 'yan matashiya ce wadda zan yi, wanda 'yan uwa su jira wannan karatu na Batshu Ahlil Faida, wanda a ciki ne za a ga dukkan abin da ya kamata game da Ibnu Taymiyya da Muhammad dan Abdul Wahab da sauran malamansu da dukkan har zuwa ma na yanzu, duk abin da ya shafe su. A hankali a hankali karatun zai riƙa zuwa duk sati insha Allah ta'ala, wanda lokaci yayi da duniya za ta ƙara fahimta. Dama duniya ta sani, za ta ƙara fahimtar cewa waɗannan mutanen duk wani ta'addanci, duk wani kashe-kashe, duk wani yaƙe-yaƙe, juyin mulki da ake yi a ƙasashe da karya shari'an addinin musulunci da ake yi a ƙasashen duniya, duka yana bijirowa ne ƙarƙashin sharri da ƙulle-ƙulle na Wahabiyawa. Amma Ibnu Taymiyya na an zo an ciga ma duniya da cewa Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya. To mu ma muna da abin faɗa. Ba ku kuka iya ba, mu in muka ce za mu yi, to abin ba zai yi kyau ba, abin ba zai yi kyau ba. In muka ce za mu yi, wallahi azim abin ba zai yi kyau ba. Shi yasa muka tsaya a hakan, cewa a tsaya a karantar da al'umma. Mutane suna buƙatar su kan zuma yin wannan hayaniyan, wallahi azim ga san girman masifa. Sai wani ya fito sai ji ana ai yara ne, ai an turo mishi yara, ai menene, ai shi bai kula yara, menene da menene. To ai abin ba ga yarinta ba ne, ba ga shekaru ne ba. Kuma in ma shekarun ne, kai ma din nawa kake, me ka kai a shekarun? Shekarun ma ai ba fin mu za yi ba, ba fin mu shekarun za yi ba. Kawai son girma na bala'i, mutum yana shi kawai shi wani ne, ya isa, ya kai matsayi kaza, wani ba kowa ba ne ke shekarun ma ba za ka fi mu ba. Ka kalle mu da kyau, shekarun ma ba fin mu za ka yi ba. Don haka lokaci yayi da za a zo ana mana wannan wurwurin. Kuma wannan tunda wannan layin kuka ɗauko, su kansu ibadan ba sanin ta suka yi ba. In kana so ka fahimci ba san ibadan ba, domin dama ba karatu aka yi gaban malamai ba kawai. To larabci shine ibada ko shine addini? An ɗan je an yi wurwuru, kuma larabcin ma ba kawai iya shi aka yi ba, a an ɗan je an bi shi sama sama. To sai a zo kawai an zama malamai, za a zo a karantar da addini. To kai mishi tambaya game da addini, nan zaka sha mamaki, zaka gane cewa holoko ne, kwankwan ashana ne, ba itatuwan ashanan a ciki. Amma an zo da tsiya an zama malami. Mu kuma muna faɗi har gobe cewa mu ba malamai ba ne ba, mu ɗaliban ilimi ne, ɗaliban ilimi ne, mu ɗaliban ilimi ne, kuma muna alfahari da haka, alhamdulillah. Amma mu ba wai duk wannan abin da muke ba muna yin shi a matsayin mu malamai ne ba, ɗalibai ne mu, kuma muna alfahari, kuma za mu mutu muna ɗaliban ilimi, ba za mu daina neman ilimi ba har ƙarshen rayuwarmu. Don haka mu ba malamai ba ne ba, kuma ba mu da'awan cewa mu malamai ne, ba mu ikirarin cewa mu malamai ne. Amma ku masu da'awan cewa malamai ne, ku yi musu tambaya kan addini ku gani, za ku sha mamaki. Sai dai ku ga ana taka maka ne. Amma za a ɗauko littafin sufanci a zo a ce ai shehin suwana ya ce kaza, ya ce kaza, kuma ba a fahimci yaran ba. Kuma daga gurin jan karatun za ka fahimci cewa mai karatun kaso gumin jahili ne, hatta a larabcin ma da yake takaman ya iya, za ka fahimta cewa kasur gumin jahili ne a larabcin ma.
Yanzu ko karatun da ne na mushen kura a baya, ai akwai littafin, sunan littafin da ya faɗi, kawai na kau da kai ne, ban faɗi wannan ba. Daga jin yadda ya faɗi sunan littafin, kai ka san ba na hau tare da shi, amma kawai na kau da kai akan wannan domin ba shine abin da zan ba, dan kuskure kowa na iya yi, ta yi kila kuskure yayi, amma dai bisa yanayin da zaka ga yanayin da yake magana, kawai na hawan ne dama babu, ba wai kuskure ne ko na tuntuɓen harshe ba. Dan shi ni ban cika mai da kaina gurin in wani yayi kuskuren larabci in ce zan yi magana kai ba, domin ta yi kuskure ne kuma ni ma zan iya yi. Wannan shine a babin adalci. To amma akwai wanda kai ka san cewa ba kuskure ba ne ba, a haka karatun nashi yake. To don haka waɗannan abubuwan yanzu aka fara, kuma yanzu muka fara fitowa da irin waɗannan karatun. Ƴan uwa su jira karatun da na faɗi mai taken Batshu Ahlil Faida, nan ba da jimawa ba insha Allah ta'ala zai fara zuwa duk sati, kuma za a faɗi rana da kuma lokaci wanda a ciki za mu riƙa fitowa da ire-iren waɗannan abubuwan da suke a cikin aqidan, ko kuma ma in ce a cikin addinin wahabiyanci, domin wannan ba addinin musulunci ba ne ba kwata-kwata, ya sauka daga layin addinin musulunci, wani addini ne daban mai zaman kanshi, ba wannan wanda mu muke ciki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana daga gurin Allah ba. Inna dina inda Allahi al-Islam. Shi yasa Annabi ya ta faɗi mana cewa wasu mutane za su zo daga bayana masu irin sifa kaza, masu irin sifa kaza, masu irin sifa kaza, masu irin sifa kaza. Kuma su Ibnu Hajar al-Asqalani da irin su Asawi da sauran duk sun bayyana mana cewa wahabiyawa dai su ne waɗannan lalatattu kuma la'anannun mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana kashedi da zuwansu da kuma cewa mu kusa, watan mu nisance su. Kuma ga cikin wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim allati humul aduwwu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakun. Wahabiyawa ne ba wasu ba, su ɗin ne dai Allah subhanahu ta'ala yake magana akai. Don haka wannan kaman yadda na faɗi, a sharan fage ne, amma cikin karatunmu mai taken Batshu Ahlil Faida, in Allah ya so ya yarda, dukkan waɗannan karatun za su fito. Sannan a ƙarshe saƙona ga su watan mushen kura da irin su Baffa Hotoro da sauran dukkan su ma koma waye, saƙon shine wannan layin da muka hau na karya maƙiya addinin musulunci irin ku, to layin ba sauka, kuma babu gudu babu ja da baya. Kuma duk wani shegen da yake ƙoƙarin fitowa da wani abu wanda yake a cikin sufanci, to kar ya fasa. In ya fasa bai haifu ba, ya zama shege. In ya fasa bai haifu ba, duk abin da ka ga dama ka fito da shi. Kuma insha Allahu ta'ala, in Allah ya so, a ranan da kai ba za mu bari ya kwana ba. In dai mun ankara, insha Allahu ranan da kai karatun, ranan za mu jira kanka da yardan Allah. In kuma Allah ya sa wani uzuri ya hana, to washe gari ka jira, ka sa rumfa a kanka, ka sa ƙarfi a kanka, don kada dukan ya maka yawa. Allah subhanahu ta'ala ya inganta mana imanin mu, ya kuma saka ma shehannanmu da malamanmu da alkhairi. Wannan layi na ɗariƙan Tijaniya da faiba na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan shi. Yan uwa, sai a yi afuwa, bidiyon ban so ma yayi wannan tsawo hakan ba, amma dai a ciki ina ƙara sanarwar cewa a jira karatunmu mai taken wato Batshu Ahlil Faida lil Jama'ati Wahabiyya, ina nan tafi insha Allah, duk sati zai riƙa zuwa, wanda kamar yadda na faɗi ƙarƙashi ne za mu riƙa fitowa da miyagun aƙidu da shirkoki da maganganun da suke faɗi a janabin Allah subhanahu ta'ala na maida shi kaman halitta, cewa dukkan ababen da halitta, musamman shi Ibn Taymiyyah, dukkan ababen da halitta suke yi, to shi ma Allah subhanahu ta'ala yana yi, har yana ɗaukan kafar shi, wal iyadu billahi, ya dora akan ɗaya kafa ya harɗe, kamar irin zaman nan da na yi, da miyagun aƙidun da suke faɗi akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma i'tiqadat nasu akan ta'addanci da kuma farma dukkan wanda ya saba ma aqidar su, da duk sauran dai miyagu da shirkoki da abubuwa da zai ƙunshi wannan Wannan aqida zai riƙa zuwa ƙarƙashin wannan karatu na Batshu Ahli Faida insha Allah ta'ala. Fa sallallahu wa sallim wa barik wa alima ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.